Wani irin kuskure mata suke wurin neman aure? Lokacin da budurwa tana nema maybe da young graduate wanda ya gama degree nashi. So sai ta haɗa three boyfriends. Bayan tana tare da three boyfriends, sai maybe dukansu ta ba su assurance. Maybe ta ba wa wannan graduate din amma bai samu aiki ba, amma dai yana ɗan sana'ar shi, ta ba shi hope za ta aure shi. Can sai wani mai kuɗi ya zo, sai ta yi dumping nashi, ta yi ta koma gun mai kuɗi. To kuskuren da yake faruwa shine su ba su ɗauka cewa Allah ne yake bada dukiya ba. Shi wannan young graduate ɗin ko kuma wanda yake sana'a nan, Allah zai iya taimakansa ya zama wani abu, ko zai iya samun aiki a CBN ko NNPC ko wani gu mai kyau wanda zai samu kuɗi. Problem shine, shawarar da zan ba mata shine, duk lokacin da kika tashi aure, wanda kika samu ɗin nan kina tunanin cewa bai da shi ɗin nan, ki aure shi. Baki san cewa dalilin auren shi ba za ki zama first lady. Baki san cewa dalilin auren shi nan ba shine da sanadiyan dukiyan shi. Ke baki sani ba. So problem da yake faruwa shine mata always go for mutum mai kuɗi, mai kuɗi, mai kuɗi. Shi kuma mai kuɗin da Allah zai iya jarabce shi ma ya zama na bai da kuɗi, ya koma square one. You understand? Duk lokacin da namiji ya zo gunki da aure, aka zo aka bincike halin shi, komai nasa bai da problem, ki aure shi. Kar ki tunanin cewa bai da kuɗi. A'a, ki yi haƙuri da abin da yake da shi. Shi yasa mata wani lokaci, yanzu zan baku wani misali. Akwai wata yarinya a Jos, wani gaye ya nemi ta, young graduate ne. Bayan ya gama ya aure ta, sun yi aure, kawai ta ringa hura mishi wuta. Da yake yana ɗan sana'a ne, bai samu aiki ba, tana ta hura mishi wuta. Ita kaza ba zai iya ɗaukan ɗawainiyarta ba, all this stuff dai haka. Wani lokaci sai ta je suna, suna ne ma ta je Bauchi. Bayan ta je suna, ta haɗu da wani mutum mai kuɗi, suka yi exchanging number. Tana zuwa gidan, tana dawowa gida, ta hura mishi wuta, ta ringa ja mishi matsala, ya sake ta, ya sake ta, ya sake ta, ai ba zai iya ɗaukan ɗawainiyarta ba. Yana sake ta, ta zo ita wancan bata gaya mishi kuma tana da aure ba. Suna nan suna neman juna har ta gama idda. Tana gama idda ta aure shi. Na sha gaya muku cewa kar ka yadda ka yi yaudara. Yaudara ba mai kyau ba ne, saboda haramun, Allah ya haramta nema kan nema. You understand? Kar ka yadda a rayuwa ka yi yaudara, saboda in ka yi yaudara za a yaudare ka. To kun san me ya faru? Gayan bayan ya aure ta suna tare, har kowane lokaci ya tura ta gidansu. Ya zo ce bayan ta zo gida zai bata 100,000. To yanzu da nake gaya muku ya sake ta, ya bata 100,000 bayan ta aihu fa, ya bata 100,000, ya ce ta zauna a gida, shi ya sake ta. Wai matan shi na gida ba ta son ta. You understand? Me ka wannan? Saboda ita ma ta yi yaudara. Ki zauna. Yanzu gayan ya samu aiki a CBN. Yanzu haka nake gaya mishi, kuɗin da aka bashi wardrobe allowances nashi, an ba su more than 25 million. You understand? Yanzu gayan ya yi kuɗi, tana regretting. Ta zo ta ƙara aure a Kaduna kuma gayan ya mata ƙarya ma, ashe wankin mota yake, tana tunanin mai sai da mota ne. So mata, ina gaya muku shawara, wanda kuke da shi ku yi haƙuri da shi.